Assalamu alaikum masu bibiyan mu da sauraron mu a wannan kafa ta YouTube Tusfurli Nijar, barkan ku da warhaka, barka da sallar Juma'a. Na fatan dai kowa ya sallar Juma'a lafiya. To Allah amshi ibadunmu. Muna ɗauke da rahoto wanda ya haɗa da ƙasar Amerika da kuma Rusiya, Rasha kenan, da Isra'ila, da ya haɗa kuma zuwa ƙasar Turkiyya da ƙasar Iran da ƙasar Iraki. Insha Allah, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da muke ɗauke da shi, muna godiya sosai.
Idan aka sake aka shigo, akwai haɗari. Ita ma Amurka ta fara tunanin cewa White House fa za ta shigo cikin wannan wato yaƙi gadan-gadan. Dama dole za ta faɗo. Ita ma Isra'ila za ta shigo wannan yaƙi gadan-gadan. Sannan Rasha da Iran suna ci gaba da kawo kayan aiki, ana ci gaba da kai manya-manyan hare-hare ta sararin samaniya, a yadda an sha wuta sosai a wannan gari na Aleppo da wannan garin na Idlib da kuma wannan gari na Hama. Shi wannan gari na Hama, jiya an ba da sanarwar, ko in ce an umarci sojoji na Siriya da su fice daga ƙasar, da su fice daga cikin garin, saboda za a yi wani operation. Wato abin da mutane ba su sani ba shine, 'yan tawaye in suka sha wahala sai su haɗe kawunansu, sai su cire rigunansu, sai su haɗe da mutanen gari, ta yadda soja ba zai iya gane su ba, ba zai iya fahimta ko su waye su ba. To amma da aka yi wannan hikimar cewa a janye, a fita daga garin, idan sun fito nan manya-manyan ofisoshinsu da matattarinsu, to sai a je a hare su a wannan gurin. Kuma abin da ya faru kenan, suka yi ta murna cewa sun ci garin Hama, suka yi ta yadawa cewa sojojin wato Siriya sun fita, sun fita sun bar musu gari. Suka yi ta murna har da ɓaɓɓalla wasu daga cikin manya-manyan billboard ɗin da suke a garin na Bashar al-Assad. To Allah cikin ikonsa dai, dare na yi fa rokoki suka fara haurowa. To rokokin nan suna shigowa ko al'amari ya lalace. Dan har yanzu nan da nake hada da nake yi muku wannan recording din, yan uwa ku sani har yanzu babu wani isasshen labari, saboda an datse garin, ba shiga ba fita. Da hanyar da za ta kai ka ta shigo da kai garin an datse, ba hanyar da za a shigo da makami, ba hanyar da za a fita da makami, ba hanyar da za a ɗauki gawa, ba hanyar da za a ɗauki komai. Saboda haka kuma ga rokoki na suna ta zuba, ga jiragen sama nan suna zubo da wato mayaka, su ma suna zuba abubuwa dai gashi nan a garin Hama, wanda sai da garin safiyan nan za mu san kuma wani hali garin yake ciki. Amma dai jiya a cikin duhun daren nan kam lallai sun ga wuta, wuta, sun ga wuta yadda ka san a Rasha, yadda ka san a Ukraine. Saboda haka haka salon yaƙin yake tafiya. Wannan wutar ta sa ƙwarai da gaske ana ta tattauna maganganu. Kuma a yanzu damuwarsu da Iran ta yi wannan magana jiya ko ɗazu ta yi wannan magana cewa lalle lalle sai ta shigo yaƙin nan gadan-gadan, kuma za ta shigo shi ba sani ba sabo. To wannan fa yaƙin shine ya damu Amurka, shine ya damu wato ita Isra'ila. Suke ta wasu maganganu marasa kan gado akan cewa fa lalle Iran kar ta sake da shigo yaƙin nan gadan-gadan. In ta shigo yaƙin nan gadan-gadan za ta ɗanɗana kuɗata, saboda kowa baya son ya faɗa da Iran gaba da gaba. Wannan shine gaskiyar magana kawai. Sannan sun gano plan ɗin. Yan uwa ku sani, dama fa Iran da Rasha suna da burin samun nasarar wato hanyar da za su bi su lalata wa'annan base base na Amurka da suke wannan yanki. Yanzu ana yaƙin Siriya, base ɗin nan da zarar an gama da 'yan ta'adda, ku sani 'yan uwa, Golan Heights za a nufa. Da an nufi Golan Heights, ana taɓa Golan Heights, a cikin ana taɓa Golan Heights ɗin nan, base ɗin nan za su fara motsi. Suna fara motsi, to an samu cikakkiyar damar ne yaƙarsu, an samu cikakkiyar damar rushe su da fashe su. To wannan shine tashin hankalin da Amurka ba ta so ya zo mata, kuma alfarmar manzon Allah sai ya zo mata. Sannan abu na biyu, duk sanda aka yi nasarar lalata wannan Golan Heights ɗin, ma'ana tuddan Golan, shikenan kuma Palestine sun yi yanci domin an buɗe musu hanya. Shikenan West Bank sun yi yanci. Sannan bala'i kuma ya fara faɗa cikin Isra'ila. Magana ce ta shiga ƙasa ba ta shiga sama ba.
To wannan shine abubuwan da suke tsoro, yasa kuma suke ƙoƙarin zuba ƙarfinsu ta kowane hanya. Ku sani, duk wani nau'in ɗan ta'adda babu wanda ba a shigo da shi ba. Har da sojoji ma yanzu ana tuɓe musu kaya, ana ba su kaya kamar 'yan ta'adda suna sakawa don su yi wannan aikin, don su dakatar da wannan wutar. Amma kuma ƙarfin da Rasha take sakawa, da ƙarfin da Iran take sakawa, da ƙarfin da ake amfani da shi, da makaman da ake amfani da shi, da jiragen da ake amfani da su, to wannan fa sun kai matsayin da ba za a iya tara wannan al'amarin ba. Kuma Amurka ta fahimci cewa lallai ba za ta iya, 'yan ta'addan nan fa ba za su iya yin komai ba, 'yan ta'addan nan ba za su iya yin komai ba, dole sai uwar ta zo da kanta. Saboda haka Amurka ta fara shirye-shiryen tahowa. Na ga sun fara buga jaridu, sun fara bayanan cewa lallai za su zo yaƙin nan da kansu. Isra'ila ma ta ce za ta shigo yaƙin nan da kanta. To kun ga ragowar ƙasashe ma ƙawayenta irin su Ingila da alamun za su biyo ta in Allah ya sa an samu dama, saboda shi ma shugaban Ingilan fa ga halin da yake ciki, ana tunanin tube shi ma za a yi saboda ya jefa sa cikin bala'in yaƙi. To akalla dai wannan shine kusan halin da ake ciki. A dama na yi analysis wa'annan abubuwan da su faru insha Allahu, ga su kuma sun shigo suna ta faruwa. Saboda haka yan uwa, mu ƙara da addu'a, mu dage da addu'a, mu dage da addu'a, mu dage da addu'a, mu dage da addu'a. Wayannan yan uwa namu da suke cikin wannan aiki, suke ƙoƙarin kare mana wannan addini da kare martabar wannan addini, to mu tsaya su gaba, mu taya su da addu'a. Duk inda muka tsuguna za mu tabbatar da cewa za mu yi sallah ko za mu yi wani abu na ibada, to mu gaya wa Allah halin da suke ciki, ya taimaka musu, ya kuma yi musu alƙawarin nasara. Su kuma waɗanda suka kasance wato maƙiyanmu, kafirai kenan da kuma munafukai, dukansu mu haɗa su guri guda, mu nemi Ubangiji Subhanahu wata'ala ya karya su, ya lalata su, ya wargaza su, sannan kuma ya lalata tunaninsu baki ɗaya. Kada a manta, abin takaici shine Turkiyya ƙasar musulmi ce, ƙasa ce da musulmi ne suke da kasu kusan 60 ko 70 cikin 100 na adadin mutanen da suke cikinta. Ƙasa ce ta musulunci, ƙasa ce ta musulmi, ƙasa ce ma da a nan ne aka yi daular musulunci baki ɗayanta. Abin takaici, yau ita ce take ƙirƙirar 'yan ta'adda. A halin da ake ciki yanzu, 'yan ta'addan nan yanzu Turkiyya ta ɓata wa kanta suna da 'yan ta'adda. Sannan kuma wato a yau Allah yana ƙara nuna wani abu. Kullum ina ƙara maimaitawa 'yan uwa, ina ƙara maimaitawa, ina ƙara maimaitawa. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ɓara wannan duniyar gida biyu. Wannan duniyar ta ɓare gida biyu. Ko ana so ko ba a so, ko da daɗi ko ba daɗi, wannan tsari da Allah ya raba shi biyu, wallahi azimu kowa sai ya zaɓi inda yi masa, ko dai ya tafi dama ko dai ya tafi hagu. Wannan darawar da Allah yi wa duniya, Allah ne ke wannan aikin, kuma a hankali a hankali za mu ta kallon suna ta faɗowa, waɗanda suke yin can suna yin can, waɗanda suke yin nan suna yin nan, na nasa na nasu tattaro, na namu na namu su tattaro. Wannan shine aikin da Allah yake yi. Duk wani motsi da kuka ga Ubangiji yayi a cikin wannan yaƙin, to akwai dalilin yin sa. Misali, yanzu da Allah bai kawo yaƙin Siriya ba, wanda yawa mutane da ba san ta'addancin wato Turkiyya ba, da mutane da yawa ba san ta'addancin Dubai ba, da mutane ba san ta'addancin Kuwait ba, da mutane ba san ta'addancin Saudiya ba, duk da ba san ta'addancin da suke aikatawa ba, da ba san me suka aikata ba. Amma aka duba tarihin jiya da na yi ko shekaran jiya, za a ga kowace ƙasa da tarihinta, kowace ƙasa da abin da ta aikata, kowace ƙasa da kuɗin da take kashewa don haɗa waɗannan 'yan ta'adda. 'Yan uwa, kar ku manta, suna cewa wai suna son su kifar da gwamnatin Bashar al-Assad ne, saboda sun kira shi da wai ya daɗe yana mulki, yana mulkin kama karya, ya daɗe yana mulki, har suna kiran shi da cewa wato monarch ne, kamar ka ce sarauta ma yake yi. Amma sun manta su dukansu sarauta suke aikatawa, dukansu. Duk wanda ya hau mulki a cikin sai ya mutu sannan yake sauka. Duk sun manta cewa gaba ɗayansu wannan Khalij ɗin akan sarauta suke tafiya, ba akan tsarin mulki na siyasa suke tafiya ba. Amma sun danna nasu, sun amince da nasu, amma suna kallon na wani. Sannan idan muka ɗauko tarihin Siriya da Iraki, wayannan ƙasashen guda biyu in ka haɗe su, Su ne iyayen Larabawa. In ka haɗa Iraki, ka haɗe Siriya ta yanzu, sannan ka haɗa ko Yaman, to babu wani abu da ya rage ƙasashen Larabawa. Wannan su ne yankin Larabawa. Wannan ƙasashen da ake kallon su Khalij, 80% gaba ɗaya yankin Siriya ne, yan uwa. In aka duba tarihi, tsohon tarihi, za a samu 80%. Akwai inda za mu tafi ma a ce 90% duk daga Siriya aka yanke su. Amma yau su ne suka haɗu suke son su rusa wannan ƙasar. Saboda haka biyan buƙatar su ce Greater Israel ce, ita ce wannan manufar. Na san duk ɗan gidan nan ya waye da wannan mu'amalar, ya san me ake nufi da Greater Israel. Saboda haka Greater Israel ce wannan buri ne na kafa babbar wato Isra'ila wacce za ta kasance mai hedikwata a garin Madinatul Munawwara, inda za a je can tsohon garin su Khaibar, a nan za a gina musu babban birnin su. Nan ne inda shugaban ƙasar su zai zauna, nan ne za a tsara tsare-tsaren duk da za a yi, a nan ne za a yi wannan abu. Kuma na faɗa muku irin tanadin da suke da shi, kuma gashi sun fara nunawa. Tanadin su dai mummuna shine su gansa sun tare a garin Madina. Wannan annabi da ya zo ya kore su, su ma suna son su rama abin da wato ya musu, su rama wannan abin da ya musu. Shine dalilin da yasa suka nace sun dawo wannan garin. Ba wani dalili ba ne ba, suna son su rama wannan abin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya musu ne. Su ma in sun samu dama sun tare a wannan guri, wallahi azimu burin su suke su ga sun tone manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda suka fara halin su. Mun gani, mun ga irin halin su. Kuku ɗauka wai Isra'ila ce za ta yi wannan abin. A'a, wayannan 'yan ta'addan dai na Siriya su dai za a ɗauko, kamar yadda muka gani sun tone Hujr bin Addi, kamar yadda muka gani sun tafi sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama sun tone shi shekara 1400 da wani abu da binne shi, amma sun tone kabarinsa. Kamar yadda muka ga dai wayannan 'yan ta'addan sun tafi sun nufi za su haƙe kabarin 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato as-Sayyida Zainab al-Kubra, ina nufin 'yar Sayyida Fadima alaihi salatu wassalam. Banda a wancan lokacin mutanen Hezbollah sun yi zum sun shiga cikin wannan ƙasar, da sai sun tone wannan kabarin shi ba. To wannan fa shine halin su. Kamar yadda jiya jiyan nan shi ma suka nufi kabarin wato Aliyu Zainal Abidina, shi ma jikan manzon Allah ne. Aliyu Zainal Abidina dan Sayyidi Husaini ne, dan Sayyidi Husaini kuma dan Sayyida Fadima ne, Sayyida Fadima kuma yar Annabi Muhammad ce sallallahu alaihi wasallama. Shi ma sun nufi wannan kabarin, sun fara ruwan bamamai za su fasa wannan kabarin. Shi ma Allah ya sa dai aka zo a tare shi a garin Hama. Wannan garin da nake gaya muku nan yanzu, a wannan garin wannan kabarin yake. Yan uwa, abubuwan ba suna fitowa a fili, al'amuran ba suna fitowa a fili, kuna kallon su suna fitowa a fili, kowa yana kallon su. Saboda haka muna kallon su suna faruwa, kuma muna izina a kai. Mu da muke daga Afirka, mu da muke daga ƙasar Afirka, ba abin da za mu iya yi a halin da ake ciki sai addu'a. Duk da lokaci zai yi da za mu amsa kiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da ya ce idan wannan lokacin ya yi, in wannan lokacin ya yi, ana kira ga dukkanin musulmi ya kai kansa wannan gurin ko da da jan ciki ne. Muna ganin lokacin ya kusa, muna ganin lokacin ya kusa, muna ganin lokacin ya kusa. Yan uwa, mu farka daga baccin fa da muke, mu farka fa daga baccin da muke. Idan mun kalli wannan yaƙin, wallahi yaƙin nan zai tono mana al'amura da yawa, zai kuma bayyana mana abubuwa da yawa, sannan kuma zai warware mana al'amura da yawa. Wallahi idan muka bi yaƙin nan a hankali, muna fahimtarsa, muna bibiyarsa, akwai abubuwa da yawa da mun kasa gane su, kuma har abada ba za mu gane su ba in ba mun bi yaƙin nan ba. Ina kira ga dukkanin yan uwa musulmi mu mai da hankali kan bibiyar yaƙin nan na Siriya, domin yana da alaƙa ta kai tsaye da wannan addinin namu, kuma yana da alaƙa ta kai tsaye da duk wani murguɗewa da wannan addinin namu yake, sannan iya da alaƙa ta kai tsaye da duk wani ɓata suna da aka yi wannan addinin namu, Iya da alaƙa ta kai tsaye da duk wani tsari da muka samu kanmu a ciki na talauci, na ɓatanci, na duk wani abu da muka samu kanmu a ciki na zage-zage, na rarrabuwar kawunan da muke kallanta a yanzu. Wallahi tallahi billahi yan uwa, yana da alaƙa da wannan yaƙin. In kana son ka san amsar meye asali abin da ya sa wasu ba sa son haɗin kan al'ummar manzon Allah ɗin nan, ka bibiyi wannan yaƙin. In ka bibiye sau da ƙafa, wallahi za ka samu amsa mai yawa a cikin wannan al'amarin. Ban ce kuma kai ta bibiyarsa ta BBC ba, ban ce ka bibiye shi ta VOA ba, ban ce ka bibiye shi ta FRI ba. Ka nemi ingantattun jaridu waɗanda ba su da ra'ayin yaɗa aƙidun ƙasashen yamma. Idan ka bibiye su.
Jawabin shugaban ƙasar Romania mai tsananin biyayya ga addinin Kiristanci, inda ya yi Allah wadai da cin mutunci da cin zarafi da kuma keta alfarmar coci mai matuƙar alfarma mai kuma tarihi da tsawon shekarunta ya kai kusan shekara 1800, wanda sojojin Isra'ila suka lalata ta a cikin ƙasar Lebanon.
Noi avem încă norocul să ne închinăm la aceste comori.
Mun yi matuƙar sa'a da har yanzu muna iya tsugunnawa a gaban ababen tarihin ibada da kuma bangaskiyan Kirista, ga su kuma ababe ne masu alfarma.
Închinăm la aceste comori. Uitați ce se întâmplă la alții. Astăzi este lupta împotriva lui Dumnezeu.
Muna kallon irin abubuwan da suke faruwa ga sauran ababen tarihi masu matuƙar alfarma a cikin wannan addini namu. A yau faɗa fa suke yi da Allah. A nan yana nufin Yahudawan Isra'ila.
Numai că ei nu știu, globaliștii, că Dumnezeu nu poate să fie învins, nu poate să fie înlocuit. Este practic
Amma 'yan duniya waɗanda duniya ce ta sa, wanda duniya suka sa a gabansu, ba su fahimci haka ba. Ya kuma kamata su sani cewa ba a taɓa nasara akan Ubangiji.
Nu poate să fie înlocuit. Este practic
Sannan kuma ba a iya maye gurbinsa da wani Ubangijin bayan shi. A yau ya kamata kowa ya sani yaƙi fa ake yi na bangaskiyoyi, ma'ana yaƙi ake yi na imaninnika, imani na ɗayanta Allah da kuma imani na 'yan duniya.
Spirituală astăzi. Este lupta Arhanghelului Mihail cu Satana.
Za ku fi ganewa misalin wannan yaƙin kamar fa misalin yaƙin da mala'ika Mika'il ya yi da kuma Shaiɗan, ko kuma ka ce kamar yaƙi ne da mala'ika Mika'ilu da kuma Shaiɗan.
Este sigur și se dorește să se scoată creștinismul din lume.
Manufarsu ta bayyana a fili, suna son su shafe addinin Kiristanci ne daga wannan duniyar.
Din lume. Noi
Saboda haka muna kira ga dukkanin Kiristocin duniya lallai su zama a waye, su zama a faɗake.
Creștină. Credem nelimitat în biserica noastră strămoșească, credem nelimitat
Kuma su bari duniya ta sani cewa mu Kiristoci muna da cikakken imani marashin iyaka akan tsaffin majami'unmu.
Noastră strămoșească, credem nelimitat în Isus Hristos și țară.
Sannan muna da imani marashin adadi akan Yesu mai ceto. Wannan shine takaitaccen bayani da kuma fassarar wato shugaban ƙasar Romania wanda ya gabatar lokacin da aka rushe wata gagarumar coci a Lebanon. Tarihin wannan coci ya doshi 1800, duk da wasu ma suna ganin ya kusa cimma 2000. Da yawa daga cikin waɗanda suka zauna a wannan coci sun tabbatar da cewa manya-manyan almajiran Yesu ne suka gina ta. Amma a rashin adalci da kuma zalunci da keta haddin kowane kala addini na sojojin Isra'ila, suka je suka sa bom a wannan majami'a suka rushe ta.
Duk da ba ita kaɗai ce suka rushe ba, sun rushe da yawa a cikin Gaza, yayin da suka mayar da masallatai wannan ba komai ba ne. Dama masallatai ba a san adadin waɗanda suka rushe ba. Kamar yadda masana haƙƙin ɗan adam suke cewa, Isra'ila ko kuma Netanyahu yana yaƙi ne da mutuntakar ɗan adam, wato humanity. A gefe guda kuma mun yi ittifaƙi tsakaninmu mu musulmi da kuma Kiristoci cewa Isra'ila na yaƙi da dukkanin imani na addinai. Ya kai ɗan uwana Krista, ka sani Isra'ila ba masoyiyarka ba ce, domin ba ta mutunta ko kuma ƙaunatar addininka, tana rusa duk wani abu mai alfarma a cikin wannan addini. Ba don ba ta sani ba, tana sane da abin da take yi, saboda bata gamsu kuma bata yarda da wannan ya kasance a matsayin addini ba. Abin da Yahuda suke so mu bautawa shine shaiɗan. Saboda haka target ɗinmu ko target ɗinsu shine musulmi sai kuma Kirista. Ya kamata dukkaninmu mu haɗu a guri guda, shine gurin nema wa wannan addini namu kariya ta Allah Subhanahu wa ta'ala. Mu roƙa wa Falastinawa Allah. Ku Kiristoci na duniya, musamman Hausawa masu jin Hausa, ku duk sanda za ku yi addu'a, ku roƙa wa Kiristoci, roƙa wa Kiristoci ‘yan uwanku da suke wancan yanki samun salama da aminci daga sharrin Netanyahu da Isra'ila da kuma rundunoninta. Mu ma musulmi muna addu'a Ubangiji ya amintar da namu ‘yan uwan da suke cikin wannan bala'i da kuma tozarci. Kenan gaba ɗayanmu za mu haɗa kai gurin kai wa Allah kukan Isra'ila, saboda ta sako addinanmu a gaba. Ga kuma baƙin zalunci, duka dokokin addini da dukkanin dokokin gudanarwar duniya na yau ba su amince da a kai hari masallatai ba, ba su amince a kai hari cocina ba, ba su amince a kai hari asibitoci ba, da ragowar gurare da hukumomi ko kuma dokokin yaƙi suka yi hani da a kai hari wurarensu. Ba su yadda a kai wa ƙananan yara hari ba, ba su yadda a kai wa tsofaffi hari ba, ba su yadda a kai wa mata hari ba. Mu a addininmu an haramta mana haka, dokokin duniya sun haramta wannan. Amma duka waɗannan babu wanda Isra'ila ba ta kashe ba. Ta kashe 'yan jarida, ta kashe likitoci, ta kashe nurse nurse, ma'ana jami'an jinya, ta kashe 'yan ba da agajin abinci, ta kashe 'yan ba da agajin ceton rai, ta kashe masu sa ido akan al'amuran yau da kullum, ta kashe wakilan Majalisar Ɗinkin Duniya. Babu wani kala haddi da Isra'ila ba ta keta ba. Babu wani ƙarfi da muke da shi illa mu haɗa ta da wannan Ubangiji wanda baya goyon bayan zalunci.
Muna fatan Allah ya kyauta kuma Allah ya kawo zaman lafiya, musamman a ƙasashenmu na musulmi baki ɗaya. Sannan bugu da ƙari za ku ji cewa ƙasar Amerika tana cikin fargaba kuma tana cikin tsoro. Wannan kuma tabbas haka ne. Kowa ya san cewa Iran da kuma ƙasar Rasha akwai hulɗa ta musamman tsakaninsu, wanda su kuma wannan ƙasashen ba sa goyon zalunci. Kenan da haka Amerika in ta yi wani shige-shige da dai sauransu, za su fatattake ta. Kuma a ƙasar musulmi na duniya baki ɗaya, ƙasar Iran duka ita ce ke da makami na linzami wadda dai ta fi kowace ƙasa. To yan uwa, duka duka nan muka kawo ƙarshen rahoton da muke ɗauke da shi. Muna godiya da bibiyar Tusfur Nijar da kuke.